بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A cikin yarda Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da gabatar da karatunmu a daidai wannan lokaci mai albarka, kamar yadda muka saba a duk sati ana gabatarwa a wannan masallacin na Fatahu Rabbani. To yau ma cikin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunta haka, za mu tashi cikin hadisi na 26. الحديث 26 عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل سلامة من الناس عليه صدقة، كل يوم تطلع فيه الشمس تعدل بين اثنين صدقة، وتعين الرجل في دابته فتحمله عليها أو ترفع له عليها متاعه صدقة، والكلمة الطيبة صدقة، وكل خطوة تمشيها إلى الصلاة صدقة، وتميط الأذى عن الطريق صدقة. رواه البخاري ومسلم. Wannan hadisin, hadisi na 26, an karɓe shi daga wurin Abu Huraira, wanda aka fi saninsa ko kuma ya fi shahara da suna Abu Huraira. Shine lakabin da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa. Asalin sunansa Abdurrahman bin Sakhar. Mun yi tarihinsa a taƙaice a karatutukanmu na baya. Radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda. Ƙala ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, kullu sulama minan nasi, dukkan wani ƙashi da yake jikin mutane, alaihi sadaqatun, a kansa akwai wajibi da sadaka da ake buƙata kullum sai wannan ƙashin na jikin mutum an ba da sadaka tasa. A kullum duk sanda mutum ya wayi gari, a cikin ƙasusuwansa da yake da su guda 360 a jikinsa, to ana buƙatar kowane ƙashi kafin rana ta faɗi sai ka sauke sadakar da Allah subhanahu wata'ala farlanta masa. Yasa annabi sai ke ce mana alaihi sadaqatu, wannan ƙashin yana da sadaka ta musamman wanda ake so kafin rana ta faɗi to ka ba da wannan sadaka ta jikin naka. Shine shi kuma addinin musulunci addini ne wanda yake shamil, wanda ya game komai. Akwai aiki guda ɗaya wanda shi shi kaɗai idan ka yi shi kusan gaɓoɓin nan gabaki da dukansu to za ka ba da sadaka wacce take an farlanta su a waye gari ka ba da su, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam zai gaya mana su. Wannan irin aikin da idan mutum ya yi to yakan sauke kusan mafi yawan abin da ke wajibinsa na gaɓoɓin da Allah subhanahu wata'ala ya yi masa. Ƙala ya ce, kulla yawmin tatlu'u fihi shamsu, a dukkan yini da rana ta fito masa. Wannan rana fitowar ranar ane mana ishara ka wayi gari rana ta fito ta yamma.
To duk sanda aka wayi gari rana ta fito ta yamma, au ta fito ta gabas, afwan. Duk sanda aka wayi gari rana ta fito ta gabas, to ana buƙatar wannan aikin. Amma ran da aka wayi gari rana ta fito ta yamma, to shikenan kuma kulle ƙofar dukkan wata ibada. Kamar yadda muka sani, sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana, idan ƙarshen duniya ya zo, rana tana fitowa ta yamma, shikenan kuma an kulle dukkan wani aiki. Wanda ya aiki na gari shikenan, wanda ya mummuna shikenan, kuma sai dai a jira lokaci. Ya ce to duk sanda rana ta fito, qala, ya ce ta'dilu bayna ithnaini sadaqatu, ka daidaita tsakanin mutum biyu da suka samu saɓani, to kana da ladan sadaka. Wannan aiki ne wanda wasu gaɓoɓi na jikinka za su yi su, wanda daga gidanka an ka fito zuwa inda za ka je ka sulhu, to gaɓoɓinka kusan su babu wanda ba zai motsa ba. To duk gaɓar da ta motsa a jikinka, to ta sauke wajibinta, ta sauke wajibinta. Sannan kuma ka zo ka yi magana, kalaman da za a fahimta, wanda zai zama sanadiyyansa waɗanda suke husuma sun daidaitu, to wannan shi ne mafi girman lada a cikin yini. Ka wayi gari yau ka daidaita tsakanin mutane biyu, haƙiƙa ka yi babban nasara, saboda babu abu mafi nasara wanda ɗan adam yake samu a gurin Allah subhanahu wa ta'ala fiye da ya ƙwato bayin Allah daga hannun shaiɗan. Duk sanda mutane suke rigima, shaiɗan ne shiga tsakani. Shi kuma har kullum Annabi yana gaya mana, ko a yau, ko a yau, Iblis yana ajiye kujerarsa akan fadarsa, shi shugabansu kenan. Duk shaiɗaninsa da ya baza su cikin 'ya'yan Adam, kowanne ya zo ya bashi labarin aikin da ya yi. Wannan ya zo ya ce da shi, yau da na shiga tsakanin wane da wane, ban gushe ba sai da na raba tsakaninsu. Sai shi shugaban ya ce, gafara, ba kai aikin komai ba, wataƙila wani zai zo ya daidaita su. Sai wannan ya zo ya ce, da na shiga tsakanin kaza kaza kaza, sai da suka wane ya kau da shi, ma'ana ya kashe shi. Sai ce, ba kai aikin komai ba, wataƙila Ubangiji zai iya gafarta masa wanda aka kashe din, shi kuma wannan ya nadama daga baya ya tuba. Wanda da yake samun babban nasara a gurin shaiɗan, wanda yake tashi daga kan kujerarsa ya ce zo ka hau ka zauna, ya ɗauko kambi ya ɗora masa, shine wanda ya ce da na shiga tsakanin miji da mata, na dinka haɗa su rigima, na dinka haɗa su rigima, ban gushe ba a yau ɗin nan sai da na ga na tsinke wannan auren. Nan take Iblis ɗin shugabansa zai miƙe ya ce zo nan, yau kai mun abin da nake so, zo nan. Ya ɗora shi akan kujera, ɗora masa kambi na girmamawa. Shine yayi aiki na musamman, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk sanda aure ya mutu, al'arshin Ubangiji yana girgiza. Kuma wani hadisi Annabi na ce mana abghadul halal ila Allah at-talaq. Mafi kin halak a gurin Allah, abin halak ne amma Allah yana mutukar kinsa, baya son shi, shine yin saki. To shi kuma Iblis, duk abin da zai zamanto an yi wa Allah abin da baya so, to shi kuma wannan shine taƙidinsa, shine muradinsa. To yau ka sa ka wayi gari ka je ka daidaita tsakanin wa'annan mutanen, ka kori wannan Iblisin, haƙiƙa Annabi ya ce wanda ya haka ya samu ladan sadaka. Wa tu'inu ar-rajula fi dabbatihi, haka nan ka taimaki mutum a cikin lamarin dabbas. Nan dabba ba ana nufin wai lallai sai irin su doki ko raƙumi ko alfadari ko jaki da makamantansu ba, dukkaninsu dabba ne. Amma Allah abin da ya ce mana, abin da ake nufi da dabba shine wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Ma'anarta shine babu wata halitta da take motsi, dabba shine take motsi, face Allah ya ɗauke lamanin arzikinta. Shi kuma a nan dabba a nan hatta mota ko mashin ko keke ko kuma dai wani abun hawa irin na zamani, sai ka ga wani ya fito da shi yana son ya tafi, sai abin ya ɗan samu matsala, to ka zo ka tura masa. Shine wato ainihin rajula fi dabbati, ka taimake shi akan lamarin wannan abun hawan nasa.
Fatahmiluhu alaiha, ka ɗora shi a kanta, tunda akwai abun hawan da za ka gama mai shi zai fito da shi ya shirya dukkan abin da zai yi, amma bai da ikon ya iya hawa, kamar yanayin jikinsa ya riga da ya yi nauyi, ko kuma mara lafiya, kamar irin wanda suke da ciwon kafa, kamar guragu haka, ga mashin ɗinsu an fito musu da shi, amma su ba za su iya kamawa su hau ba, to ka cicciɓe shi ka ɗora a kanta. In kuma dabba ce, kamar irin alfadari ko kuma raƙumi da makamantansu, mun sani idan aka yi lodin kaya ga raƙumi, to za ka ga kayan ba zai iya bayuwa shi mai dabban ya iya kamawa ya hau kai tsaye ba. To idan zai hau, ka ga yana ta ƙoƙarin hawa, ka dafa shi ka tura shi ya hau. Shine fa tahmiluhu alaiha, ka yi wannan aikin ka ɗora shi a kanta, shi ma sadaka. Aw tarfa'u lahu alaiha mata'ahu, ko kuma ka ɗora masa kayansa a kanta. Yana da kaya ne, kamar misali mai mashin ya zo ya hau, to ga kuma ragowar kayansa a ƙasa, yana son a ɗauko a bashi ya ɗora a kai. To wannan abin da za ka ɗora masa kayan a kanta, shi yana kai a zaune, to shi ma Annabi sai ce mana sadaqatu, sadaka ne. Wal kalimatu tayyibatu sadaqatun, kyakkyawar kalma sadaka ne. Shine ka zo ka ga mutane suna zaune, ka ce da su "Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh." Wannan kana da lada kuma sadaka ne. Su kuma su amsa maka, shi ma sadaka. Ko kuma kana ganin mutum a cikin wani yanayi ya samu tuntuɓe ne ko haka, ka ce "Subhanallah, sannu, Allah ya sauwaƙe." To wannan kana da ladan sadaka. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana: la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an, kada ku raina kyakkyawa, duk kankanta shi kar ka raina shi. Yace walau an talqa akaka wa wajhuka munbasitun ilayhi, ya ce ko da zaka haɗu da ɗan uwanka haka, kun zo za ku yi bantafin makauniya, zai gabas kai kai yamma, za ku haɗu ku yi kiliya, to ka yi masa fara'a a fuskarsa, wannan karkare na. Idan shi ya ji daɗin wannan fara'an, Ubangiji subhanahu wata'ala ya kalli zuciyarsa, zai iya cewa wane ya faranta wa bawa na wane, sanadiyansa maybe sai kaga Allah ya gafarta maka, saboda baka san inda Allah subhanahu wata'ala zai zaman ya ajiye samar maka da rahamarka ba a cikin aikinka. To shi ma wannan karkare na shi. Wa kullu khudwatin tamshiha, hakanan dukkan wani taku da kake tafiya da shi ila salati, zuwa yin sallah, sadaqatun, kana da ladan sadaka. Daga sanda mutum ya fito daga gida bayan yayi alwala, to duk taku ɗaya zuwa masallaci, hagu da dama, ana rubuta masa lada 10, a kankare masa zunubi 10. Dama haka za a yi, hagu haka za a yi, har zuwa inda zai ƙarasa masallaci. Yasa Annabi yake cewa da sahabbai, a sallallahu alaihi wasallam yake cewa da sahabbai radiyallahu ta'ala anhum, cewar wanda ya fi ku yawan lada shine wanda ya fi ku nisan gida daga masallaci. Ma'ana yawan takunsa daga gida shine gwargwadon yawan tarin ladansa zuwa ga masallaci. To shi ma wannan sadaka ne. Wa tumitul adha an tariqi sadaqatu, ka gusar da abu mai cutarwa daga kan hanya sadaka ne. Shine kana tafiya kaga wani itace ko kuma wani katako ko kuma wata kwalba ko irin allura da ake wa marasa lafiya, na san mafi yawanci ga sun ana ganin su, ko kusa, ka tsuguna ka ɗauke, ka je ka sa ta a gurin da ya fi dacewa, ko ka samu ramin bulo da ake yin gini ka cusa ta ta shige. Ba irin yadda mutanenmu suke yi ba, sun ga abu mai cutarwa akan hanya, misali kamar dutse, ana ɗauka sai a jefa shi cikin kwalbati. Kaga wannan ai an yi ba a yi ba, ba cinya ba kafar ba. Shi kuma ana buƙatar idan ka ɗauke abu mai cutarwa daga al'umma, to ka kai shi gurin da ba zai zama wata cutarwa sabuwa ba. Shine ka ajiye shi a gefen kwatar, ba wai ka sa shi a cikin kwatar ba. Saboda menene? Idan ka sa shi a cikin kwatan, to kuma ai kuma nan ma ka sake samar da sabuwar cutarwar, saboda ba a son ka toshewa wasu al'umma magudanar ruwan gidajensu, kuskure ne.
Irin wannan yana faruwa da yawa. Kuma daga cikin irin kurakuran da mutanenmu suke yi shine mutum zai share kwatansa kawai sai zubo najasan kan hanya, tsakiyar hanya, kuma gurin da zai zuba guri ne wanda yake baya buƙatar wannan. Ba laifi ba ne idan har kan hanyar ya zamanto akwai rami wanda ya cancanci a zuba ƙasa, to kuma 'yan unguwan babu yanda za su yi ko kuma ba su da wannan fulanin ɗin na siyan ƙasa a cike, shi kenan ka kwashe zo ka zuba, in ya bushe ya zama ciko. Hakan ba laifi ba ne. Wannan ma yana ɗaya daga cikin lada da za ka samu, ba laifi ba ne. Amma haka kawai hanya mai kyau mutum ya kwashe da jasa sai ya samu tsakiyar hanya ko kuma gurin da idan ya zuba ta mafi yawan al'umman da za su wuce ta wannan gurin sai sun cutu, to hakan gaskiya zalunci ne, babu kyau. Ƙwarai da gaske babu kyau. Akan samu gurin da idan an zuba ba zai mutum shi mai fitarwar shi abin ba zai koma masa cikin raminsa da gaggawa ba, haka kuma abin ba zai cutar da masu wucewa ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ɗauki wannan abu mai cutarwa daga kan hanya, shi kansa sadaka ne. Rawahul Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim suka rawaito shi a wannan hadisi. Alhamdulillah. Daga cikin irin wannan ayyukan, umarni da kyakkyawan aiki shi ma sadaka, hani ga mummuna shi ma sadaka. Kamar yadda muka sani, sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yana gaya mana cewar idan ka ga man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Yace duk wanda ya ga wani abin ki daga cikin ku, to mataki uku, ɗayan abu uku zai ɗau kasance. Idan ya ga abin ki daga cikin ku, to ya canza wannan abun da hannunsa idan har yana da ƙarfin iko. Wanda yake kamar shugaba ne a gida ne abin ya faru, to kaga shugaba zai iya canza wannan abun da ƙarfin ikonsa. Ko kuma a'a, a unguwa ne, kamar mai unguwa zai iya canza wannan abun da ƙarfin ikonsa, ko dagaci idan a gunduma ne zai iya canzawa da ƙarfin ikonsa. Idan kuma a'a, a gari ne, kamar hakimi zai iya canza da ƙarfin ikonsa. In kuma a'a, jiha ne, to abin da ya shafi harkar masarauta ko siyasa ko dukkan wani masu iko, to su suke da haƙƙi a nan gurin su canza wannan abun. Wannan mataki nasu ne. Sannan kuma mataki na biyu shine idan mutum bai da iko, fa bilisani, sai ya aiki da harshensa. Shine mataki na masu nasiha, mataki na malamai, mataki na masu iya magana dangane da abin da ya shafi maslaha. To su ne suke da haƙƙi a nan gurin su zo su kau da wannan mummunan abu, su yi bayani a fahimta domin a daina. Sannan sai kuma mataki na ƙarshe, kuma shine na farko, shine fa in idan mutum bai da iko, ya ƙi abin a zuciyarsa. To shi kuma ƙin abu a zuciyarsa, shi Annabi sai ce mana shine mafi raunin imani. To amma kuma ƙin abin a zuciya shine mafi ƙarfin abin da zai bayi gurin hana aikata mummuna. Yasa malamai suke ganin wannan hadisin sunan shi hadisi ne maqlubi. Maqlubi ma'ana shine a ɗauko gabansa a mai da shi baya, a ɗauko baya a mai da ita gaba. Kamar hadisin can da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce ya ce kan dangane da abin da ya shafi aikin alkhairi, ya ce faman saddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lamu yaminuhu ma tunfiqu shimaluhu. Yace da mutumin da ya bayar da wata sadaka kuma sai ya ɓoye wannan sadakan yanda ba wanda zai gane yayi sadaka saboda yin aikinsa don Allah, har sai da ya zama to hannun daman shi bata san me hannun hagun shi take ciyarwa ba. Kaga Annabi ba zai ce hagu a ci da abu da hannun hagu ko? A hadisi ne maqlubi, kalbu ɗinsa akai. Abin da ake nufi da hadisi shine har hannun hagu bata ma san me dama take ciyarwa ba. To da haka shi ma wannan hadisin kusan hadisi ne maqlubi. Matakin hani ga mummuna, ƙin abun a zuciya, kuma ƙin abun a zuciya irin ƙin yanda Allah yake ƙinsa, ba wai ƙi irin wanda bawa yake ƙi don wata manufarsa ba.
An gane? Idan har mutum zai zo ya ce wannan abun haramun ne, wannan abu, shi Allah subhanahu wataala kana cewa kaza kana hanawa, shi ba kai yake kallo ba, zuciyanka yake kallo. Inna Allah ta'ala la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Haka annabi ya ce, Allah baya kallon jikinku, surorinku ko dukiyanku, a'a, yana kallon zuciyoyinku ne da kuma irin aikin da kuke gudanarwa. Idan ka zo kana hanawa ko dan wani abu da yake tsakaninka da ita waccan da take aikata ba daidai ba, to bari ka yi amfani da kuskuren ta kai mata ka huce haushinka, to Allah ya sani. In kuma a'a, ka zo kana hanawa ne zuciyarka tana so, amma kana hana dan mutane su gane kai ma kana cikin jerin waɗanda ba sa so, to a gurin Allah mai wannan ɗabi'a sunan shi munafiki, sunan shi munafiki. Allah subhanahu wataala ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. To wannan shine dai a taƙaice, alhamdulillah. Bari mu maimaita shi ko. الحديث السادس والعشرون, حديثنا 26. An Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karɓo daga gurin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda. Qala, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, kullu sulama minan nasi alaihi sadaqatu, dukkan wani kashi na jikin mutane a kansa akwai sadaka. Kulla yawmin tatlu'u fihi shamsu, kowane yini da rana take fitowa a cikinsa, ta'dilu bayna ithnaini, ka daidaita tsakanin mutane biyu, sadaqatun, kana da ladan sadaka. Wa tu'inu ar-rajula fi dabbatihi, ka taimaka wa mutum cikin lamarin dabbarsa, fa tahmiluhu alaiha, ka dora shi a kanta, aw tarfa'u lahu alaiha mata'ahu, ko kuma ka dora masa kayansa a kanta, sadaqatun, kana da ladan sadaka. Wal kalimatu tayyibatu, haka nan kalma mai daɗi, sadaqatun, sadaka ce. Wa kullu khudwatin, haka nan dukkan wata tafiya ko dukkan wani taku, tamshiha, da kake tafiya da shi, ila salati, zuwa sallah, sadaqatun, sadaka ne. Wa tumidul adha an tariqi, ka gusar da abu mai cutarwa daga kan hanya, sadaqatun, sadaka ne. Rawahul Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Alhamdulillah. Sani ba ko da akwai masu tambaya. Na'am.